Wannan bidiyo zai yi bayani a kan Microsoft Office Excel, zai gabatar da shi. Misali, previously na Microsoft Office Word da aka yi, kusan yana da interface mai kusan kama da na Microsoft Office, da shi ma gashi yana da insert, yana da page layout. Za mu jujjuwa kowanne ɗaya bayan ɗaya. Misali, yana da wasu abubuwa daban da babu su a kan Microsoft Office Word. Misali, yana da name box a nan kenan, inda yake gwada ainihin ina ainihin cell pointer yake. A ga yanzu cell pointer, wannan baƙin abu a nan shine cell pointer. Wa inda yake, position inda yake shine wannan name box yake gwada inda yake. Gashi yana kan B4 under column 4 a row B, yana gwada inda yake. Na canza shi na koma, gashi a nan still name box yana gwada inda yake. Sai nan wannan space na nan shi yake gwada inda formula bar yake, abinda ainihin yake cikin cells din. Misali, nan shi yake nuna a nan gurin. Misali haka, abinda yake ciki shine yake gwada a nan inda formula box yake. Sai kuma akwai worksheet. Worksheet shine duka wannan space din na nan ƙasa, duka wa'annan wanda suke under ABCD ɗin nan duka da suke dama da 1 2 3, dukansu nan da worksheet. Sai sheet tabs. Wannan sheet kenan da za ka yi iya switching daga 1 ka koma 2 ko 3. Defaultly, inda an buɗe Microsoft Office Excel, yana zuwa da sheet guda uku, kuma kowanne za ka iya renaming ɗin shi ko ka sa mai suna kenan a cikin kowane worksheet da kake da shi. Wannan shine sheet tabs. Sai kuma mouse pointer. Mouse pointer shine wannan farin cross ɗin, gashi wannan da yake motsawa shine ainihin mouse pointer. Sai column heading shine wannan 1 2 3 har ƙasa, ko guda nawa dai, wani number ƙasa, wannan shine heading ɗin. Sai row heading shine mai wannan ABC da yake a ainihin can sama,